Kar ku ce ba ku sani ba, a halin yanzu ƙasar North Korea na shirin fara yaƙi da ƙasar South Korea. Kan taƙaice muku ma, ana ta faman testing ɗin makaman nukiliya a ƙasar North Korea kamar yadda idon ku yake gane muku. Kan taƙaice muku dogon labari ya koma gajere ma, ƙasar North Korea ta je ta yi fatali da wannan gumakan da aka sassaƙa domin su nuni da zaman lafiya da kuma haɗaka. An gina su shekara da shekaru da suka wuce, sun ruguza, sun ce babu zaman lafiya. Idan ba ku manta ba, ƙasar North Korea gidan talabijin uku aka yadda kalla, aski ma baka saka na shugaban ƙasa ba da sauran dai takunkumi. Kan taƙaice muku, wannan bidiyon yara ne 'yan sakandare a North Korea aka kama suna kallon drama South Korea na K-pop ɗin nan, na irin su Squid Game ɗin nan, kuma aka yanke musu hukuncin shekara 12. Aka tara yara sa'anninsu a gaban su su ga wani hukunci ake yanke musu, kun gani. Matsalar shine North Korea ba kowa ne ya san yawan adadin makamansu ba. Sai dai kowa ya dinga canka-canka. Ko last week sun gwada wani weapon, ko in ce wani nukiliya ta ruwa. Kamar da na gaya muku, sun rugurguje gumakan zaman lafiya. Last week sun tura ɗaruruwan artillery shells zuwa kusa da South Korea. Kan taƙaice muku dogon labari ya koma gajere. Ƙasar Rasha ta ce tana tuhumar ƙasar America, South Korea da kuma Japan da shirin fara yaƙi a North Korea. Domin idan ba ku manta ba, waɗannan ƙasashe guda uku suna da military alliance, wato alaƙar sojoji da ƙasar America. Ƙasar America ko sun ce suna nan suna kallon ƙasar North Korea in 3D. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah samu dace.